Yau abin da za mu magana a kai shine a past tense. A darasin da ya gabata mun yi magana akan present tense gaba ɗaya, mun yi magana akan present simple, mun yi magana akan present continuous, sannan mun yi magana akan present perfect da kuma perfect continuous. To amma za mu da maimaita su domin cin abun ya zauna da kyau. So anan za mu misali da jimla kamar haka. Present simple muka ce jimloli ne da ake nufin waɗanda ake aikata wani abu na kullun ko kuma na tsawon lokaci. Misali, in ka ɗauki kalmar writing, ma'ana rubutu, to in ka ce "I write in class", ma'ana ni kullum a aji ina rubutu. Kamar misali ana mana darasi, ni ina rubutu, sai ka ce "I write in class". So za mu ce I, sai ka ce write, I write in class, ma'ana ina rubutu a aji. Sannan za ka ce misali he, sai mu ce shi kuma write, za mu sa a s a nan dalili da third person singular ne. He writes in class. Shi kuma wannan shine present simple. A present continuous kuma abin da muke yi yau da gobe su ne kamar in ce "I am writing", mana ina rubutu. I am writing. Sannan za ka cewa he is misali writing ma zan iya sa wata kalmar ma in ce reading. Duka waɗannan su ne a kalamai masu ɗaukan, ko kuma ce jimloli masu ɗaukan ing ɗin nan, su ne wurin continuous, ma'ana abin da ake cikin aikatawa a lokacin da ake maganan. Sai perfect. Perfect shine kullum zai zo da have. In ka ji an ce perfect, dole sai an sa have. So don haka anan za mu ce I have, misali in rubutun ne sai ka ɗauko V3. Kullum in mun sa I muka sa have, za mu bi da V3 in dai muna magana akan present perfect ne. Sai mu ce I have, sai in sa written, ma'ana I have written, ma'ana na rubuta ko kuma yanzu na rubuta. Misali, I have written a letter, zan iya sa a letter ko kuma in bar shi ma a haka. Sannan idan he ne kuma ko she, za ka ce he has maimakon have. He has written. Mai dalili shine he third person singular ne. So wannan ma ya ƙare. Sai kuma present perfect continuous, shi kuma ana aiki ne da have been. So za ka ce I have been, sai ka sa writing, ma'ana ina ta rubutu. Misali samu iya sawa since morning ko kuma for 3 hours, ma'ana ko ka ce ina ta rubutu na tsawon awa 2 ko kuma ka ce tun safiya. Duka wannan yana magana akan yanzu aka gama rubutu. Perfect yana magana mana akan, ko kuma yana ce mana abun da yanzu aka gama. Perfect continuous kuma abun da har yanzu ana aikata shi. Waɗannan duka a matsayin present ne. Me yasa aka sa musu present? Domin suna da alaƙa da yanzu. Wannan ya ce yana aikata abu, ka kenan a halin yanzu ma yana aikatawan. Sannan present continuous shi kuma yana nufin a lokacin da ake magana ne ake cikin aikin ma. Sannan perfect yake yanzu aka gama, tunda an gama amma dai akwai alaƙan gama wanda yanzu, shi yasa aka ce perfect. Sannan abu na gaba shine present perfect continuous. Shi kuma yana magana akan abun da aka fara, ma'ana ana ta yin abu har yanzu. Kamar misali, ina ta jiran ka tun ɗazu, ma'ana tun jiya nake ta jiran shi. Ma'ana wani kuma kamar ka ce ai tun ɗazu nake kallon TV. To tun ɗazu ka fara abun har yanzu kana kai, samun aiki da wannan ne. Ya ake gane su? Have been da kuma V5. Bari mu zo past.
Yadda aka yi present simple, haka shi ma past yana da simple nashi. Sai mu ce past simple. A past simple, wasu jimloli ne waɗanda suke nufin abu an riga an yi shi a lokacin da ya wuce, kuma an kammala shi a lokacin da ya wuce ɗin nan. Ba shi da alaƙa da yanzu kwata-kwata. Misali, kana so ka ce na ce ganka, misali na ganka a kasuwa, so za ka yi aiki ne da simple past. Idan kuma kana so ka ce ka rubuta jiya, za ka yi aiki nan ma da simple past. So a nan muka ce I write in class, ma'ana ina rubutu ni kullum a aji, ma'ana aji ni mai rubutu ne. So zan iya cewa I wrote in class, ma'ana na rubuta a aji. Nan ka ce kana rubutu cikin aji, nan kuma mun ce an gama, ma'ana ka kammala rubutawan ma a cikin aji, kamar jiya ne na rubuta a cikin aji, ma'ana jiya ne na fara rubutun kuma na gama a jiya din, sai in yi aiki da simple past. Don haka V2 shi ke aiki da simple past kullum. Idan zan sa misali reading, ko kuma in yi aiki da in ce washing, sai in ce I washed, ko kuma mu ce he ne ma'ana, mu ce he, sai mu ce washed. Za mu ce he washed, sai mu sa ed. Me kawo ed? Don nan muna magana akan abun da ya wuce. Akan abun da ya wuce kuma muna aiki ne da V2. So simple past yana aiki da V2. I washed my class. Oh, my clothes, sorry. I washed my cloth. Cloth na nufin sutura, ma'ana na yi wanke sutura ta. So na wanke sutura ta ko sutura na, simple past kenan. Sai mu je na gaba, shine mu je past continuous. A past continuous za mu yi magana ne akan abun da ake yi amma a baya, ba yau ne ake yin ba. Ma'ana past continuous. Past continuous, abun da ake yi jiya, ma'ana abun da ake cikin yi amma ba yanzu ba, abun da ya wuce a baya. So a nan za mu jimla kamar haka. Za mu ce nan na rubuta ne, kamar jiya na rubuta. Nan kuma muka ce ni kullum ina rubutawa. A matsayin present yana nufin kullum ina yi. A matsayin present continuous nan na ce ina cikin rubutu amma yanzu, ma'ana yanzu haka ina cikin rubutu, shi yasa muka yi aiki da wannan am da is da are in ta kama. Misali za mu aiki da are ma in ta kama. To a nan muna so mu ce ana cikin yin rubutun nan, ma'ana ina cikin yin rubutun amma jiya. So zan ce I was, sai in aiki da was, sai in ce writing, ma'ana jiya ina cikin rubutu. Misali zan ce sai na ga kawai sai aka zo aka ce mini mu tafi gida. Jiya ina cikin rubutu sai ya zo ya ce mini mu tafi gida. Cewa jiya ina cikin rubutu ɗin nan ga yadda ake rubuta shi. Cewa kuma yanzu nake cikin rubutu ga yadda ake rubuta shi. So wannan shine bambancin. Wannan zaka ce I am writing. Idan ya wuce kuma zaka ce I was writing. Zan iya cewa kuma they, ma'ana su. Idan na sa they, su ba zan sa musu was ba, su suna aiki da were. They were writing, ma'ana suna cikin rubutu a jiyan, shine they were writing. Wani lokaci za a ce they were, so amma za ka iya barin shi they were writing. Yana da matuƙar muhimmanci ka bambance cewa they na nufin su, I na nufin ni. I a nan mutum ɗaya ne kenan, they a nan kuma mutane ne da yawa. In mutane ne da yawa a cikin labarinka, ka yi aiki da were. Idan mutum ɗaya ne, ka Aiki da was. Misali, mutum ɗaya kamar irin he, mutum ɗaya ne, sai mu ce he ma za mu ce was. Haka idan she ne za mu ce was, amma idan they ne za mu ce were. Kuma haka idan we ne, nan ma za mu ce were. So duk abun da ya nuna yawa za a yi aiki ne da were. Don haka har da you shi ma na nufin da yawa, za mu ce you were. They da you da kuma we duka za mu yi aiki ne da were. Amma I da he, har yanzu da she, har yanzu da it, waɗannan duka za mu riƙa amfani ne da was ɗin nan. Idan muka yi haka, mun yi jimla da take daidai. Sai mu duba nan, mu je misali na gaba. Tun da yanzu mun yi past continuous, yanzu za mu yi past perfect. Shi past perfect, idan aka ce past kuma perfect, ana amfani da shi ne wurin nuna an kammala abu amma a lokacin da ya wuce. Past perfect tense. An kammala abu amma a lokacin da ya wuce. Ma'ana, idan muka bibiyi present perfect tense a nan, present perfect tense na cewa I have written, ma'ana yanzu na rubuta. Misali, yanzu na rubuta wasiƙar, shine zan ce I have written. Shi kuma nan he has written, ma'ana yanzu ya rubuta shi ma. In I ne have, in he ne has. To idan muka zo magana akan past shi kuma perfect, ma'ana wannan present perfect, idan muka zo muka yi magana akan past na perfect ɗin, ma'ana shine wannan past perfect tense, za mu ce maimakon mu ce I have misali written, nan za mu aiki da I. Idan muka yi aiki da I sai mu sa had maimakon have, sai mu ce I had written. Idan ka ce I had written, abin da kake nufi a nan shine ka rubuta, amma ma'ana ka gama rubutawa, amma fa duka labari kake bayarwa. Kamar na gama rubutawa kenan jiya sai na gansu. Za mu iya aiki da I had written the letter when they came to me. Ma'ana na kammala rubuta saƙon lokacin da suka iso ni. Have, ka kammala amma yanzu, had ɗin nan kuma lokacin da ya wuce ne aka gama. Ma'ana idan na ce have haka, idan na ce I have sai na ƙarasa da written haka, ma'ana na gama yanzu. Idan kuma ban yi amfani da shi ba, na zo na bi nan na ce I had written, ma'ana na gama a majiyan, na gama kenan sai suka ganni, duka zan yi aiki da had ne. Kuma ka haka ko da third person singular, misali he, za ka ce he had written. Sai abu na gaba kuma na ƙarshe akan past shine past ɗin, ma'ana past perfect continuous. Kana da past kuma perfect, bayan perfect kuma continuous. Past perfect continuous tense. Shi wannan past perfect continuous tense ana amfani da shi ne wurin nuna abu ana ta yi, misali ana ta yi har na tsawon wani lokaci, amma duka a lokacin da ya wuce. Misali, idan muka ɗauki present perfect continuous ɗin nan, tunda present ne ana magana yanzu, sai na ce I have been writing, ma'ana ina ta rubutu. Zan iya cewa for 3 hours. Misali, I have been writing for 3, sai in ce hours, ma'ana ni na yi ta rubutu na tsawon Awa 3, kamar kana gaya wani yanzu haka ni ina ta rubutu na tsawon awa 3 daga safiya kenan. Misali, yanzu kake magana a kai, yanzu ne kake ta rubutu din. To idan kana so ka ce ka yi ta rubutu na tsawon awa 3 kafin suka zo suka yi maka magana, ba yau ba ne kenan abun ya faru, ko kuma ba yanzu ba ne abun ya faru, sai mu ce shi zai zama ƙarƙashin past perfect continuous. So za ka ce ina ta rubutu. Misali, ka ce "I have been writing", sai in ce "since morning" ma, bari in ƙarasa, in ce "since morning", mana ina ta rubutu tun safiya. Since morning, ina ta rubutu tun safiya. To a nan kana ta rubutun yau kenan, yanzu ma kake ta rubutun tun safiya, ma'ana tun da safe zuwa yanzu duka ina ta rubutu. To amma in kana so ka nuna abun ya faru ne a baya, have ɗin nan ne kaɗai za ka taɓa. A hakan shi, kafin mu taɓa shi yanzu, yana ƙarƙashin present perfect ne. Present perfect ɗin wani iri? Perfect continuous. To a haka yana matsayin present perfect continuous, yana gaya mana mun ta yin wani abu tun safiya har yanzu ana yin abun. To ina son mu ce tun da safe har zuwa ƙarfe, misali yanzu in ce har zuwa dare na jiya muna ta yin rubutu. Kaga kenan ma duk labarin da ake bayarwa ne, labarin da ake bayarwa nan ma duka a jiya ne. To yadda zaka ba bambance irin wannan jimlar ta kasance a yanzu da kuma irin wanda za ka yi irinta amma a baya, kawai nan ɗin ne za ka zo ka canza have ɗin nan kawai, sai ka mai da shi ya zama had. Daga kai haka ka ce "I had been writing since morning", ma'ana ai tun da safe nake ta rubutu jiyan nan. Shine labarin anan, kawai jiyan ne ban rubuta ba. So wannan babban misalai ne da za su tunatar mana a abun da muka yi a baya. Wannan sai mun zo darasi na gaba za a yi magana akan future. Amma yanzu ga abin da ake so a mutum yana so ka fahimta. Ga nan, ga nan, ga nan, ga nan, guda hudu. Yanzu mun gama hudu, mun gama hudu kenan, mun gama hudu sau biyu. So wannan dai shine a takaice.